Ai ita mace ta fi namiji ba da kaso idan za a yi zina wajen contribution. In baka sani ba mu gaya ma, shi yasa a hukuncin zina Allah yana gabatar da ambatan mace kafin wa namiji, saboda gudunmawarta ta fi ta namiji. Duk inda aka yi zina tsakanin namiji da mace, in za ka raba musu maki, to macen sai ta ɗauki 60 ko 70, sannan namijin ya ɗauki 30, saboda sai ta yadda ake zina. Ita ce ma farkon wacce take fara min tallatawa da kiran ai zina ta hanyar yin tsaraici ko ta hanyar kwarkwasa ko makamancin haka. Shi yasa Allah madaukin sarki ce azzaniyatu, sannan ya ce wazzani, sannan ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna bil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Sannan ya ce wallazani. Sai an gabatar da mace a zina ake kawo me? Saboda me? Saboda tafi ba da gudunmawa. Ko mata suna faɗar wannan, duk macen da kaga namiji yayi zina da ita, to ba namijin ne abin zargi ba farko, wace ce? Ita ce, ita ta fara yadda. In ba ta yadda ba, ba za a yi ba. Ina fata an fahimta. Domin ka kalli matakan da malamai suka faɗa na zina guda shida. Shi yasa ita zina tana da shimfiɗa kan akai gare ta. Shi yasa Allah ya ce kar a kusance ta, ma'ana shimfiɗar ma ka a hau ka ballantana a kai ga zaman. Suka ce shimfiɗar ta guda shida ce: nazaratun, fabtisamatun, fasalamu, fakalamu, famau'idun, faliqa'u. Sai an yi kallo, shine matakin farko. To duk macen da ta kauda idanta, bata yadda ma kaga idanta ba, baka zaka yi zina da ita ba. Idan tana so ta yi zina da kai ko ta kai zina da ita, da ida za ta fara tallata maka, da ida za ta fara maka fari da kwarkwasa, sannan ta sakan maka fuska, a yi dariya, to sannan a gaisa. Duk macen da namiji yake son ya zina da ita, in ya kula ta taki kula shi, wallahi ta rufe ƙofa. Amma da ta gaishe shi, to ta ba shi invitation. To daga nan ne kuma sai a fara maganganu na batsa, sai a yi alkawari, sai haɗuwa, sai kaza, sai kaza.